Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin ƙasaitaccen shirinmu na Farfajiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Farfajiya shiri ne wanda yake tattaro al'amuran da suke gudana a cikin al'umma a daidai lokacin da suke gudana, kuma ya tattaro waɗansu muhimman baƙi domin gabatar muku da wannan abu da kuma tattauna shi da yin bayanin abin da ya kamata a cikin wannan shiri domin nishaɗantar da ku ko ilmantar da ku ko kuma faɗakarwa ga al'ummar mu ta Hausawan duniya. Da fatan ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba ku kasance tare da ni, Umar Isa Alfaruk, yau a cikin shirin. Tare da ni akwai muhimman baƙi yau kan shirin na diktoci ne. Akwai Dr. Saminu Ismail a hannuna na dama na farko, sai kuma Dr. Aliyu Talha Harun. Masu kallo ne muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To masu kallo, kafin mu shiga kai tsaye cikin shirin, kada ku manta za ku iya lalubar mu ko ku tuntuɓe mu domin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri a lambobin waya da suke wucewa akan akwatunan ku na talabijin. Haka ga waɗanda ba su samu kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci ba, za su iya bibiyar mu a kafafen sadarwa wato na zamani, abin da ya shafi tun daga YouTube, Facebook da kuma Twitter a shafinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. To Dakta Saminu, zan fara da kai. Ka ji taken shirin namu na yau, wato a demokradiyya a tarayyar Najeriya. Wace irin gudunmuwa ce ko kuma ya aka yi aka samu tsarin demokradiyya a wato ainihin tarayyar Najeriya? Ina ga kai tsaye zan miƙa ragama zuwa gare ka domin jin abin da shi wato ainihin mecece ma demokradiyya kuma ya aka yi ta samu gindin zama a ainihin tarayyar Najeriya.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraro, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To na farko dai shi tarihin siyasa ko a ce siyasar demokaradiyya. Saboda yawa-yawan mu a al'ummarmu na Hausawa, in aka ce siyasa, mun taƙaice shi ne a mulkin demokaradiyya. To ya samo asali ne dai tun zuwan Turawan mulkin mallaka Najeriya. Bayan Turawan mulkin mallaka sun zo suna shirye-shiryen ba da 'yancin kai, to a nan ne suka yi ƙoƙarin ɗabbaƙa mulkin demokaradiyya a cikin ƙasarmu ta Najeriya. Muka fara da region kamar guda uku, wanda a lokacin su ne kamar jihohi na Najeriya gabaki ɗaya.
Na ɓangarori kenan.
Na ɓangarori, wanda su ne kamar jihohin Najeriya gabaki ɗaya. Kamar jihar Arewa, sai jihar Kudu maso yamma da maso gabas.
Na'am, ma'ana ɓangarori guda uku.
Ɓangarori guda uku. Tsarin da suka ɗabbaƙa mana a wancan lokacin na siyasa tsari ne na parliamentary system. Ba irin tsarin da muke amfani da shi yanzu ba na presidential system.
Ma'ana wato sai dai a san prime minister ba shugaban ƙasa ba.
Yawwa, ba shugaban ƙasa ba. Prime minister shine kamar shugaban gwamnati. Kuma a wannan lokacin bayan an samar da 'yanci, an samu 'yanci na ƙasa a 1960, inda mulkin ya dawo har na 'yan arewa gabaki ɗaya, muka sami prime minister. Da kuma a wannan lokacin ita shugabar ko sarauniyar Ingila ita ce kamar shugaban ƙasar Najeriya. Tunda duk ƙasashen da suka samu 'yanci a wannan lokacin, kamar ita Ingila ba ta sakin 'yancin a ce gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
An ba da 'yanci ne na siyasa, ga prime minister shine shugaban gwamnati, shine mai aiwatar da komai, amma kamar shugaban ƙasa, sarauniyar da Ingilan da ita
Ita dai ce har yanzu. Kamar A ce ama mutum ɗaurin talala. Ya je abin da yake, amma dai ragama tana ainihin can inda.
Eh, duk da dai A'a, Ragamar dai za a ce tana hannunmu, tunda Prime Minister shi yake da cikakken iko.
Gaskiya ne.
Shi shugaban ƙasa shi ma yana da nashi ikon, amma ainihin iko dai na mulki yana hannun Prime Minister. To, ɗan Najeriya ne zaɓaɓɓe, a marigayi Sir Abubakar Tafawa Balewa.
Na'am. Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
To, bayan an yi shekara ta uku, 1963, sai 'yan matsaloli suka taso wanda suka shafi siyasar. Muna da sassa ko a ce regions guda uku. Sai ake ƙoƙari kuma ake ta rigima akan ƙirƙiro wani region ɗin, Midwestern Region.
Ya zama na huɗu kenan.
Ya zama na huɗu. Tsarin mulkin Najeriya na wancan lokacin shi kuma bai ba da wannan gurbin ba.
Ma'ana doka, babu wata doka da ta wannan dama.
Ba wata doka ta ce ga yadda za a ƙirƙiro ta sabuwar jiha ko wani sabon wannan.
Subhanallah.
Sai sa Najeriya aka sami kama a ce matsala kenan ta siyasa.
Cikas tun wancan lokaci.
kamar ta farko. To, wannan ya sa dole aka yi zama aka ga to ya za a gyara wannan. To, a wannan dai dalili sai Najeriya ta zama ƙasa cikakkiya ta ita jamhuriya. Ma'ana kaga da can za a ce mulukiya ne, tunda shugabar ƙasarmu kamar sarauniyar Ingila ce.
Gaskiya ne.
Sai ya zama Najeriya gabaki ɗaya ta dawo mulki cikakke na siyasa na jamhuriya, ma'ana wanda dukkanin shugabanninta zaɓensa a kai.
Gaskiya ne.
Kuma aka gyara tsarin mulki wanda zai ba da dama ya za a ƙirƙiro wasu jihohin.
To a dakta, ban yanki numfashinka ba, zan sake dawowa a kanka. Bari kuma mu kwankwasa ɓangaren shi Dakta Aliyu Talha. Dakta, muna sake maka barka da zuwa a karo na biyu. To a kana jin yadda al'amuran suke kasancewa yau dai kacokan a tarayyar Najeriya muka dira, musamman a tasirin ko kuma iya tsarin dimokuraɗiyya ya kasance a tarayyar Najeriya. Idan muka yi la'akari da bayanan da muka samu a gurin dakta cewa a ainihin ita Najeriya an fara ta ne da sassa guda uku: ɓangaren jihar Arewa da kuma ɓangaren jihar kudu maso yamma da kuma ainihin kudu maso kudu ne Kudu maso ainihin gabas.
gabas.
Ma'ana wannan rafi da ya ainihin tsaga tsakiyar ita Najeriya kusan da shi ne abun da suka wato ainihin yi hukunci. Dakta ya fara yi mana tsokaci kan rikici da ya kunna kai ko ya kunno kai a cikin wato faruwar ƙarin ko kuma buƙatuwar sake ƙirƙirar wata sabuwar jiha wadda doka wato ainihin bata ba da dama akan yin haka ba. Shin to akan wannan, daga wannan lokacin ya kuma al'amarin ya kasance a naka ɓangaren?
To, assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Da fatan Allah ya mana jagora.
Amin, amin.
To, alhamdulillahi, duk da yake doctor ya yi cikakken tsokaci akan tarihin ita demokradiyya din, ko kuma za mu ce siyasa. To, alhamdulillah dai duka makasudin ita siyasa din dama ai jagoranci ne.
Gaskiya ne.
Imama ne, jagoranci. Kuma ana so a jagoranci dan adam ne ta hanyar da ta dace.
Kwarai da gaske.
Kuma dan adam ɗin nan wato a rabe-rabe suke.
Gaskiya ne.
Akwai ƙabilu daban-daban, akwai al'adu daban-daban, yanki daban-daban. Ya za a yi a haɗa kai a samu jagoranci dunkulalle guda ɗaya?
Gaskiya ne.
Shi yasa aka kira shi demokarasi, abun nufi mulkin jama'a da ra'ayin jama'a bisa zaɓin jama'a akan abin da kuma jama'a suke so. To wannan in ka dubi ma'anar to sai ya sha bamban da mulki irin na soja.
Kwarai da gaske. Siyaƙin.
Sai ya zama na demokaradiyya ko kuma siyasar da muke faɗa ita ce za ta dace da irin kashe-kashe da bambance-bambance da tsare-tsare da yadda muke.
Kwarai da gaske.
Wanda in aka samu yanki, tunda kullum wato abin nufi muna nan yanki daban-daban.
Kwarai da gaske.
Kuma yankin nan kullum akwai jagoranci.
Kwarai da gaske.
To ya zama jagoran ka ya zama ka yarda da shi, ka yarda kuma da irin wakilcin da zai maka inda zai je wakilci.
Kwarai da gaske.
Yawa, kuma ya zama zai isar da saƙonka domin me? Domin a warware maka matsalarka.
Kwarai da gaske.
To aka samu wannan buri, to an samu cikakken wakilci na demokradiyya.
Kwarai da
Abun nufi na siyasa. To da haka da aka Najeriya da aka sa ta kashi uku, sai ya zama na saboda faɗaɗuwan ƙabilu Da yawan ƙabilu da kuma faɗaɗuwan ƙasan da kuma addinai da kuma al'adu ya sa dole sai an ƙara faɗaɗa wasu wuraren domin a ƙara shigo da wasu ƙabilun domin su masu iya samun bakin magana da wakilci a cikin wato tafiyar.
da yawa. Mabambanta. Ya zamanto su ma an dama da su.
su ma An dama da su. To wannan yake ba da ƙofan ƙirƙirar jihohi. Wanda da gaba ɗaya jihohin ina jin daga 12 aka fara ko?
Bayan shi wannan region ba.
Yau bayan regional.
Bayan an
Bayan jihohi uku da ake da su.
Bayan jihohi uku aka zo aka jihohi guda 12.
bayan
Daga nan kuma aka ci gaba dai da karawa har suka kai Yanayi dai yana abu nufi gwargwadon buƙata.
Aka ci gaba da ƙara duk yanayi ya zo.
Gwargwadon buƙata, kamar yadda ka faɗa, ƙwarai da gaske.
Gwargwadon buƙata, gwargwadon karawa.
Tunda lokacin jihar tana, ƙasar tana farko, jaririya.
Tana farko, Jaririya ce.
To kaga ƙabilu suna fitowa, ana fahimtar cewa suna da yawa.
suna fitowa, al'adu Yawwa, to da haka ne abubuwa suka yi ta faɗaɗa har aka kai yanzu to matsayin da muke ɗin domin a samu cikakken wakilci da jagoranci.
To a dakta, a lura da yanayin ita Najeriya, kaga tana da wato ƙabilu masu yawan gaske, kamar yadda ka faɗa cewa gwargwadon bullowar ƙabila ko kuma wasu yanki ko wasu al'umma, gwargwadon kuma buƙatuwar da ke sa a kai ga wato yi musu ko kuma yanka musu wani abun da zai sa su kawo nasu wakilin domin ya wakilce su don isar da bukatunsu, tunda ana son a zama dunkulalliyar ƙasa guda ɗaya ƙarƙashin jagoranci ɗaya, tare da bambancin al'adu da yarurruka da ake da su, amma kuma akwai kundin tsari guda ɗaya da ake son a tafi a kansa. To wannan tabbas dole ya zamanto an samu wato abin da ake ce ma a rigima da tashin tashina ko kuma tarzoma a ciki.
rigima ko
To bari in sake dawowa gurin Dr. Saminu. Bayan kasantuwar a Najeriya ta ci gaba da kasancewa, akwai ainihin wata mata da ake kiranta Flora Shaw, wadda kusan ita suke kira matar ainihin shi wanda yake na wanda ya ƙirƙiri West Indies. Ba san ya zan ainihin fasara shi da ainihin Hausa ba, amma tun da dai ga dakta, insha Allah mun san bayanin ba zai gagara ba. Menene gudunmawar da ita wannan mata ta bayar ga ainihin ƙirƙirar ita Najeriya?
To ita wannan, kamar da tarihi da ya nuna, kamar ita ma administrator ce a cikin tafiyar da mulki na wannan lokaci, ma'ana mulkin su turawan mulkin mallaka. So duk kuma wani administrator da yake ciki ya ba da gudunmuwarsa gwargwadon tashi. Ita inda dai aka fi ambatatta dai na wajen ƙirƙirar sunan Najeriya ne, wanda aka ce kamar ita shawarar da ta bayar na ya tsaya a kan sunan Najeriya, wanda ya samo asali daga wannan ruwa kenan da tekun Niger da muke da shi, wanda dama asali su suka sami wannan sunan, duk da muna da namu sunan. Duk ta ƙasar da ya biya biyo tun ta Niger ya taho ya shigo ta Najeriya ya sauka ya shiga cikin teku. To wanda su ma turawan mulkin Faransa da wannan sunan shi wannan kogi suka sa wa ƙasar Niger suna, da yake Faransanci ne sai ya bashi kamar Niger. To mu ma dai daga ƙarshe ana ta ƙiƙiƙaƙan ya za a samar da suna, kama dai shawarar ta dai ita ce ta mu ma a sa mana Najeriya. To amma kafin nan dai ai kasa ita Najeriya da lokacin da turawan mulkin mallaka suka zo, ka san kamar yankin kudu da yankin arewa kamar sun tsara shi ne asali kamar ƙasashe guda biyu daban-daban, kamar kowace colony ce of London na daban-daban, kamar yadda suna da colonies da yawa a Afirka, da inda suke mallaka to wani colony ne nasu. To colony ne na north ɗin da shi south. To dama kamar suna ne ai northern shi wannan Niger ne, da southern dai shi Niger. Kamar dai a yanayin haka suka wannan. To bayan sun yi haka ne sun gama shi dai, lokacin da Najeriya ta gama zuwa hannunsu gaba ɗaya dai a 1903, shine hijira ta 1903 Miladiya.
ainihin uku kenan.
To a hijira ta 1914, hijira ta 1914, shine kuma shawara ta kai cewa ma ai su haɗa ƙasar mana. To a nan ne aka yi tunanin to ai duk a haɗe mu sai a sa mana Najeriya.
Maimakon can ɓangaren kudanci ƙasa mai zaman kanta, a arewanci ƙasa mai zaman kanta, to a haɗe mu mana gaba ɗaya saboda wasu dalilai da su suka faɗa na easy administration da kuma abubuwa dai da yawa dai da suka faɗa dai na dalilan yin haka.
To ya aka yi suka wato samu rabuwar kai gurin yin wato mulkin mallaka ɗin? Akwai wasu dalilai da suka faru da yasa suka keɓance kudu can, suka keɓance arewa nan, ko kuma a'a dai akwai shi ainihin easy administration ɗin da kace da ya kawo hakan tun kafin?
To akwai dai masana kimiyyar siyasa da tarihi da ma tattalin arziki. Sun kawo nasu tsokacin sosai. Na farko dai akwai sauƙin tsarin mulki da suka samu a arewacin Najeriya da suka aiwatar da tsari na indirect rule. Shi kuma wanda yake kula da wannan ɓangaren sai aka so bari a haɗe masa don can ma introducing wannan indirect rule ɗin don a samu Najeriya ta haɗu gaba ɗaya. To haka wannan zaka ce for easy administration. To amma abin da aka fi nuna shine ta kaga akwai harkar tattalin arziki na abin da za a samar, wanda a lokacin kaga noma ne, su harkar gyaɗa, su harkar su
harkar auduga da sauransu.
Auduga da dabbobi wanda zai daga arewacin mai zuwa kudu.
To, dakta, Ya ga inda barka za ka ci gaba da su kan yi mana, ana nuna mana lokaci yayi, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, sai mu sake dawowa sai mu ɗora insha Allah.
To yayi daidai.
To masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, ba kuma ku gajiya da bibiyar shirin namu ba. Kar ku manta dai shirin kai tsaye ne, saboda haka za mu tafi hutun rabin lokaci mu sake dawowa, da fatan za ku ci gaba da kasancewa, sai mu ce ku huta lafiya.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, kuna nan dab da akwatin ku na talabijin domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Kada dai ku manta, shirin kai tsaye ke zo muku daga nan tashar mu ta New Africa TV Hausa. Kuma za ku iya bibiyar mu ta lambobin da suke wucewa akan akwatunan ku na talabijin domin kira ku tofa albarkacin bakin ku ko yin ƙorafi ko kuma yin tambaya game da wannan shiri.
Taken shirin dai shine tsarin ya ko kuma yanayin tsarin demokradiyya a wato tarayyar Najeriya. Da haka ku biyo mu domin ganin abin da shirin yake kunshe da shi. To a dakta, kafin mu tafi rabin hutun rabin lokaci, mun ɗan yi waiwaye adon tafiya game da abin da ya shafi ainihin kafa sunan tarayyar Najeriya da wanda ya kafa shi da kuma wayansu dai abubuwa matare kama da haka. Zan sake dawowa a kanka, amma sai na tsallaka na je gurin dakta, shi ma mu ji tsarabar da yake ɗauke da ita bayan dawowa hutun rabin lokaci.
Yayi daidai.
A dakta, a cikin maganganunka na ɗazu ka bayyana cewa a ainihin shi dama tsarin demokradiyya tsari ne da suka ce tsari ne da mutane ke haɗuwa su wato ainihin tsara shi domin mutane, zuwa ga mutane, kuma ya dawo ga mutane. To a idan muka yi la'akari da irin wannan tsarin a iskar da ke kaɗawa yau, idan muka la'akari da anda tsarin ya fito da kuma rawar da ya taka da kuma yau ɗin da muke ciki, shin wace irin fassara ko wani irin duba za mu yi ma wannan tsari bisa asalin kafa shi? Shin yana tafiya akan yadda yake ɗin ko kuma a'a, akwai wato sauye-sauye ko kuma juya shi wato da wata fuskar da ba tasa ba?
To, alhamdulillahi, duba da irin tsarin wato shugabanci na demokradiyya ko siyasa da muke aiwatarwa, musamman ma a ƙasashenmu masu tasowa irin su Najeriya da Nijar da makamantansu.
Gaskiya ne.
To gaskiya ba za mu ce tsarin yana tafiya 100% kamar yadda aka tsara shi ba. To amma mukan wato akwai tagomashi na ƙoƙari. Ba za a ce gaba ɗaya ba a tafiya kamar wannan ɗin ba. Akwai ɗan hoɓɓasa dai wanda insha Allahu dai Yau ɗan tarsashi nan da wani lokaci ana tsammani komai zai zo ya miƙe.
Tarsashi haka.
Domin ko da ita Amerika, wanda ita ce ta himmatu kuma ita ce dama ta ɗoruwa kan tsarin demokradiyya, ita ce kuma dama asali ma wato asalin founder za a ce ko kuma ita ce ta fara.
Ta ƙirƙiri
To ita ɗin ma ta ɗauki tsawon shekaru kafin al'amari ya zo miƙe daidaita.
Ya daidaita.
So kusan masu iya magana ma suka ce ta kan kusan shekara kusan ɗaruruwa haka kafin tsarin demokradiyya ya zo ya miƙe mu ga irin halin da suke cikin yanzu. So kaga mu yanzu gaba ɗaya idan ka duba duka duka ba mu wuce shekara 20 ko ƙasa da haka ba ma.
Ko ka ce 50 in ka ce tun lokacin ma 'yancin kai.
To ma muka ce 50 tun lokacin samun 'yancin kai. So kaga dai har yanzu gaskiya da sauranmu, har yanzu koyo muke yi.
50
To amma ya kamata a cike koyon mu fi matsayin da muke ciki yanzu.
Gaskiya ne.
Mu fi matsayin da muke ciki. Abun nufi, kar a same mu da sare-sare da bangar siyasa da shaye-shaye da wasu barna wanda duk wanda ya kalli wannan ya san to wannan ba tsari ne na ɗan adam ba.
Wajen kamfe.
Ba tsari ne da ya dace da tunanin ɗan adam mai hankali ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kamata a ce a wannan shekaru ɗin mun magance irin wannan matsaloli, ya zama mun fuskanci yanzu matsaloli ne na ci gaba.
Gaskiya ne.
A shekara 50 ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce mun san yanzu mun kama dai hanya na ci gaba. Yawwa, to amma a ce har yanzu wasu abubuwa sukan taso na bangan siyasa, na wato kashe-kashe, na ainihin satin akwatin zaɓe, na sauransu, da wasu abubuwa ga sunan daban-daban. To kaga wannan gaskiya ba za a ce mun hau kan hanya ba, har yanzu da sauranmu akan siyasa.
Gaskiya ne. To dakta, idan muka yi la'akari da su wa'annan da suke fito a matsayin wakilai, wanda dama asalin fito da su ko kuma kafa jam'iyyu na ainihin demokradiyya din wa'anda doka ta yadda da wato ainihin tafi da su a hukumar zaɓe shine don su yi wakilci ga ainihin al'ummarsu. To me ya kawo idan aka zo aka yi kamfen, ma'ana gangamin neman zaɓe ko yaƙin neman zaɓe, suke alƙawallantar da wa'yansu maganganu da suka shafi bukatun al'ummarsu zuwa ga mutane, su ce sun yi alkawarin kaza, sun yi alkawarin kaza, sun yi alkawarin kaza, amma daga ƙarshe kuma wasu sukan cika, wasu kuma ba sa cikawa? Shin ya aka yi hakan yake faruwa?
Na'am. To dama ya kamata asali tun farko mu fahimci siyasar da kuma ma'anarta da kuma manufofinta. Matsalar shine an bar siyasa a hannun waɗanda ba su san muhimmancin shugabanci da jagoranci ba. Yawanci kawai sai muka ɗauka cewa zan zama shugaba ne kawai domin In samu ɗaukaka, in samu duniya, in samu biyan buƙata da makamantansu. Da haka wani ina so ne kawai in tafi domin na samu biyan buƙatar kaina.
Gaskiya ne.
Sai aka bar siyasar a hannun waɗanda ba su fahimci asalin ma'anar siyasan, asalin siyasar da haƙoƙi na siyasar ba. Domin siyasa amana ce.
Gaskiya ne.
Jagoranci ne ai.
Sosai da gaske.
Jagoranci kuma dama musulunci ne zo da shi.
Ƙwarai da gaske.
Musulunci ne zo da jagoranci da kuma haƙoƙin jagoranci. Tunda jagoranci an ce shugaba akwai tambaya a kansa. Wanda ake shugabantan shi ma akwai tambaya a kansa.
Ƙwarai da gaske.
Ashe kaga wanda ya san akwai tambaya a kansa, Allah zai tambaye shi, da wanda ake jagoranta, kaga batun cin amana ma bai taso ba.
Gaskiya ne.
Batun rashin gaskiya bai taso ba. Batun saba alƙawari ma bai taso ba. In dai mutum ya san Allah zai tambaye shi.
Gaskiya ne. To ai wasu ma suna ganin ba magana alkawari tunda wajibi ne.
Wajibi ne.
Kuma shi abin da yake wajibi ko gode ma ba a yi maka.
Hakkinka ne.
To kaga-
Ko godiya ba a yi maka.
To ai aikinka ne. Kaga wace godiya za a ma?
Tunda aikinka. To ka gani, sai dai ka zama abin zargi idan baka yi ba.
Ka gani, to da haka wajibi kuma gaskiya an shimfiɗa siyasar akan wani tsari wanda tsarin dama dole ya haifar da wannan burin da wannan kwaɗayin da kuma wannan tunanin na cewa zan je ne kuɗi. Saboda Tsarin abun nufi, tsarin da muka ɗauka, musamman ma irin mu ƙasashe masu tasowa.
Wani tsari ne?
Zan ba da misali da Najeriya.
To kafin mu dawo wurin wannan misali da za ka bayar, ba zan tsallaka wurin dakta. Wurin na ga yana muna sharɓa kawai sai dai.
Eh to, abubuwan ne da yawa.
Wai mutuwa ta shigo kasuwa.
Lallai dai ga.
To idan muka duba, kamar yadda dakta ka ce, kaga shekaru 50 ba wasa ba ne.
50 da.
Duk da dai Najeriya tana cikin ƙasashe masu tasowa, kuma idan ana maganar tsarin demokradiyya, wato babi ne mai faɗin gaske, wanda a wannan tsawon shekaru 50 ɗin, ko da mutum yana raye tun farkon kafuwar Najeriya zuwa yanzu, so yana buƙatar a taimaka masa wurin ganin ya isar da saƙon da ke ciki, saboda abu ne mai yawa. An ta samun tarzoma da wato tashe-tashen hankula daga ƙabilu ko kuma wato yankuna ko ɓangarori, da hakan ya kawo wato wannan rikici ya ci shugabanni da dama. Idan muka kwatanta rikicin ko kuma waɗanda ko shugabannin da wannan rikici ya ci a ɓangaren kudanci da ɓangaren wato arewaci, wanda ko da yaushe duniyar siyasa a Najeriya ba za ta iya daidaita tsakanin kudu da arewa ba, sai dai a yi ta farfaganda akan haka, saboda wani abu na dasisa wato da yake cikin zukatan waɗannan ɓangarorin yankuna guda biyu, wanda kowane ƙasashe ana samun irin wannan. Shin a me yasa aka samu waɗannan rigingimu? Sannan kuma wani yanki ne ya fi cututuwa? Shugabannin wani yanki ne da ke wakiltan wani yanki ne suka fi cututuwa? Misali, idan muka faro tun daga ainihin shi shugaban farko har zuwa yau, shugabanni nawa ne aka samu rikici ya ci, ma'ana aka kashe su ko kuma suka mutu ko kuma wani abu mai kama da haka?
Ok. To shi kamar da ka faɗa dai akwai hakan. To amma dai tun bayan samun 'yancin kai, babban matsala da muka samu ta siyasa wacce ta ci shugabanni, ai bata wuce wannan coup na farko da aka yi ba. Coup na su juyin mulki da aka mayi, ko da yake dai an ce ba a samu nasara ba saboda su waɗanda suka shirya coup ɗin, kamar shi Major Chukwuma Nzeogwu, da su suka shirya, kuma bincike ya tabbatar cike yake da ƙabilanci, ake ganin har ya gudu ma, har shi a lokacin aka iya samun a Ironsi, shi ya zo ya karɓa, wai kamar ya daidaita abubuwan.
Ƙoƙarin juyin mulki da Tsakani.
To za mu iya cewa dai shi coup dai ya yi, an yi nasara gaskiya. Na ɗaya, shugabanninmu waɗanda zaɓaɓɓi ne, an zaɓe su, kuma kusan kowane ɓangare yana amfanuwa da tsare-tsarensu na wato ainihin suna da kishin ƙasa, akwai abin da ake kira political will, kuma sun yadda cewa sun zo ne don su yi serving jama'a.
Gaskiya ne.
Kuma kowane ɓangare yana da nashi wakilcin gwargwado. To aka zo aka rigima dai ta farko kenan. So shi prime minister wannan ya tafi da rayuwarsa. Kamar Tafawa Balewa.
Tafawa Balewa.
Sannan mu ma arewa kamar shi premier namu na arewa, shi ma Ahmadu Bello, kaga wannan ya sanadiyar rayuwarsa. Ka kama a yankin shi ma kudu, wato maso yamma, shi ma kaga aka sami Akintola, shi ma ne tafi da rayuwarsa, banda wasu da yawa da wannan ɗin da ya ritsa da su. To gaskiya wannan ba ƙaramin daƙile siyasar Najeriya yi ba, saboda bayan Allah nan gwargwado Ba za ka ce babu kurakurai ba, ba za ka ce babu matsaloli ba. 'Yan adam ne kuma su suka fara karɓa. Dole bincike ya nuna akwai kurakurai da dama, amma ba su kai har a nuna kurakuran sun fi ƙoƙarin gyaran yawa ba. To wannan shi ya fara daƙile siyasar Najeriya, magana ta gaskiya. To bayan wannan an zo aka sake yin wani coup ɗin wanda 'yan arewa suka zo suka kifar da shi Ironsi a cikin wata 7 tak.
Da yana shugabanci.
Da yana shugabanci. Kaga dai shi ma kaga wani tsaiko ne, tunda shi ma ya sake wa Najeriya wani tsari. Wancan tsarin da muke kai na farko na shi ainihin kamar system ɗin, a shi ainihin system ɗin da muke da shi na ainihin, me ake ce masa,
Parliament ko?
Shi system namu na wanda akwai shugabancin ƙasa, akwai kuma jihohi, kamar su Regions kenan.
wakilai haka.
Ya zo ya mai da shi ma unitary system of government, wanda ya dama ba jihohin, daga ƙarshe kawai sai gwamnatin tarayya kawai, duk wani lardi ma kawai zama lardi ne na ƙasa baki ɗaya.
Subhanallah.
To duk da ya kawo tsare-tsare, ya centralizing komai, kamar ya koma na federal government, wanda da can muna yin tsari ne kamar na kaga ga jihohi ga
Ga hedikwata.
Ga hedikwata ta ƙasa. To duk yayi wannan tsare-tsaren, kaga san samu sabon tsari a siyasa ba a saba da shi ba, aka sake yin wani coup ɗin, wanda coup ɗin ya kawo shi kuma Yakubu Gowon na soja. Kaga duk wannan tsaiko ne dai da demokaradiyya.
Ƙwarai da gaske.
Yakubu Gowon ya yi ƙoƙari shi ko bare sake koma dai wancan tsari namu Na farko, yan ma ƙirƙiri jihohi guda 12, wanda da ana cewa regions ne guda uku ko huɗu kamar suna jihohin, to ma sun koma 12.
Na farko. Shikenan, ma'ana duk cikin manufar ƙara samun wakilai don a samu daidaito.
To ka gani. To wannan kuma hakan ya zama bai yi wa yankin a arewa maso gabas daɗi ba, duk da dai abin da yana da faɗi da a taƙaice dai kenan, wanda ya haifar da a yaƙin basasan Najeriya.
Na farko kenan.
Shi ne dai ai dama aka yi ƙwaya ɗaya kuma Allah da ba za ƙara.
Yaƙin Biafra kenan.
Yaƙin Biafra. To wannan kaga ya tafi da mutane da yawa, sojojinmu da dukiyoyinmu ya tafi a nan, kowane ɓangare an sha wahala. Kaga shi ma ai ya yi daƙile siyasar Najeriya.
Kwarai da gaske.
To bayan an iya samu an ga ƙarshen yaƙin, a shi Yakubu Gowon shi ma ya ɗora. To kuma aka sake zuwa aka ƙare masa coup.
Shi ma.
Wanda ya zo ya tabbatar da shi ma kawo Janar Murtala Muhammad.
Allah sarki.
To kaga sojoji suka yi ta yi har ya zo da rasuwar Murtala, har Obasanjo a matsayin mataimakin sai koma shugaban ƙasa, har ya zo ya ba da 'yanci ko ya ba da mulki ga 'yan siyasa a shekara ta alif ɗari tara da 19 zai zama 89 kenan, wanda su Shehu Shagari suka karɓa a siyasa. To kaga wannan aikon da aka samu ai ba ƙaramin daƙile siyasar Najeriya ba.
Gaskiya ba ƙarami bane, ƙwarai da gaske.
To kaga da shi kuma aka sake samun wani canjin lokacin da Shehu Shagari ya zo, to kuma mun sake canja shi ainihin tsarin ma siyasa.
To kafin mu shiga
muna parliamentary, shi kuma ya zo da presidential system of government.
Tun da na siyasa ne ba.
Kaga wani sabo ne kuma wani sabon tsari ne.
Ma'ana dai sai an fara tatata za a miƙe kuma
Kaga da can tsari ne na prime minister, kaga da shugaban ƙasa, wanda prime minister shine mai riƙe da ikon mulki. Sai kuma aka dawo na shugaba mai cikakken iko, presidential system of government.
Kwarai da gaske.
Haka a lokacin kuma ba sake wani sabon, za mu koyi wani system ɗin da can ba mu da shi.
Kwarai da gaske.
To kaga duk tsaiko ne a siyasa.
To a dakta, bari mu sake ɗunguma mu tafi hutun rabin lokaci, wanda in mun dawo insha Allahu sai mu sake tsallakawa wurin dakta, ba mu manta da misalin da zai ba da ba akan Najeriya insha Allah.
Ka datse shi ba.
To masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, za mu je ko kuma mu sake koma hutun rabin lokaci, wanda idan mun dawo insha Allahu za mu sake jin ta bakin shi dakta akan wato buga mana misali da zai yi akan ita tarayyar Najeriya kan abin da ya shafi wato dai wato tsarin demokradiyya a ainihin Najeriya. Sai mu ce ku sha ruwa ku huta, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu don Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To masu kallon mu, da fatan ba ku yi nesa daga akwatunan ku na talabijin ba, kuna nan dab da akwatunan ku domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri da muke kawo muku na Farfajiya. Kada dai ku manta, shirin kai tsaye ne yake zo muku daga nan tashar mutane Afirka TV Hausa. Za ku iya kiran mu ta lambobin waya da suke wucewa akan akwatin talabijin ɗinku, ko ku kasance tare da mu a wato kafofinmu na sadarwa na zamani, kama daga YouTube, Facebook ko kuma Twitter a kan adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji ku. To daktoci, mu ne muku barka da sake dawowa daga hutun rabin lokaci. To a Dakta Ali, zan faɗa kanka kai tsaye domin mu fanshi bashin da muke bin ka na ƙoƙarin buga mana misali da ka yi game da wato ainihin Najeriya ɗazu, daga cikin jerin gwanon ƙasashen da ke fama da wato tangarɗa ko kuma cikas ta ɓangaren abin da ya shafi dimokuraɗiyya, watakila ta dalilin wato rashin jagoranci ko wakilci na wasu daga cikin ɓata gari na wato al'ummomi da ke wakilta su a cikin wannan wato tafi da jagorancin, kamar yadda ka faɗa. Menene kake ƙoƙarin bayyana ma masu kallo dangane da Najeriya?
To, alhamdulillah, abinda nake son wato bayyanawa, wato tsarin jagoranci ko siyasa, ko kuma zan ce demokaradiyya irin namu na Afirka, kuma ƙasashenmu masu tasowa.
Haka.
Yawanci sai aka gina shi akan buri da kuma kwaɗayin tara abin duniya, maimakon makasudin asalin manufar jagoranci ɗin. Domin ka lura da jagoranci, ko da misali a tsarin musulunci ne, ai da yawanci jagorori da muka yi ko kuma da wato muke da tarihinsu a musulunci, in ka lura, jagorancin suke yi ba tare da waiwayen tara abin duniya ba.
Haka.
Wannan yasa suka isar da jagorancin cikakke, kammalalle yadda ake buƙata, kuma suka yi adalci, har ma ya zama kamar nauyi ne aka ɗora musu, kuma nauyin suke ji.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Mas'uliya ne, nauyi aka ɗora musu kuma nauyin suke ji. Mu kuma a yau sai aka nuna mana cewa jagoranci in ka shiga, musamman ma irin na siyasa, to za ka samu abin duniya. To sai muka mai da hankali akan neman abin duniyan maimakon nauyin da aka ɗora mana ɗin. Sai zama na ƙoƙari muke mu sauke buƙatuwarmu, abun nufi mu samu buƙatuwarmu maimakon sauke nauyin da aka ɗora mana. Da haka yanzu bana tunanin mutum nawa suka turo da wakilci. Kar ka manta, mai yiwuwa ni sanata ne ko gwamna ko wani abu, kusan mutum 500,000 ko miliyan 1 ne a bayana wanda suka ce na zama wakilinsu, na zama bakinsu, na isar musu da saƙonsu, da kuma karɓo saƙonsu in kawo musu.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan akwai tambaya, haƙƙi ne babba.
Ƙwarai da gaske.
Sai aka mantar da ni wannan, sai aka nuna mun cewa ai zuwa wannan wajen zan samu kuɗi. Wannan da kuɗin, maimakon kuɗin na fa ba nawa ba ne.
Gaskiya ne.
Da waɗanda suka tura ne.
Wakilci ne.
Da haka wannan kuɗin kawai sai aka nuna mun cewa kawai ni ne ke da wuka da nama kai, sai da na yi da shi. Da haka tun da kuɗin ni nake da iko a kansa, kuma kuɗin masu yawa masu ƙarfi. Da haka kawai shikenan, sai ga kawai in ban samu ba, to sai ga zan yi ƙoƙari ko ma ta ne, kowace hanya zan bi in samu saboda wannan kuɗin. Da haka ba a kallon nauyin jagorancin, ba a kallon nauyin shugabancin.
Hakika.
Abin da ake kallon kawai garaɓasan kuɗin ake kallo. To wannan sai ya kai mu ga lalacewar siyasa. Siyasa, idan aka ce siyasa, sai a kalli abin wani iri daban.
Wani irin.
Eh, amma kuma jagoranci gaskiya zo da tsari mai kyau wanda Dole ne gwamnati za ta baka yadda za ka kula da rayuwarka.
Gaskiya ne.
Ba na manta wani tarihin Sayyidina Umar da ya zama kalifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi An naɗa shi khalifa, kawai sai aka ga washe gari ya ɗauki kwandonsa da abubuwansa na kasuwa zai tafi kasuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Aliyu sai tare shi ya ce, "Ina zaka je?" Ce, "Zan tafi kasuwa in samo wa iyali na abin da za su ci."
Ƙwarai da gaske.
Sai ce, "To ya za ka yi kuma da nauyin da aka ɗora maka? Nauyin da aka ɗora maka na al'umma, ya za ka yi?" Ce, "To ya ni kuma zan yi da iyali na?" Sai aka ce, "A'a, dole gwamnati ta tsara maka yadda za a baka albashi domin ka ci da iyalinka."
Gaskiya ne.
Sai aka tsara masa albashi, sai ya bar kasuwanci ya zo ya riƙe al'umma da jagorancinsu.
Allahu akbar.
Saboda me? Ana biyansa ɗan abin da zai riƙe iyalinsa da shi. Har aka samu wani lokaci kuɗin da ake bayarwa na ainihin cefanen gidan ya ɗan haura, mai karɓo kuɗin daga baitulmali ta zo ta yi cefanen gidan, kuɗin yana ɗan haurawa, sai ta tara wannan ɗan kuɗin da yake haurawa ɗin. Sai ta saya wa khalifa babban riga, domin ta lura yakan yi huɗuban juma'a, amma kuma kayan jikinsa ɗin bai kamata a ce shugaban ƙasa irinsa yana sa irin wannan kayan ba.
Iri ɗaya. Gaskiya ne.
Da ta kawo masa wannan kaya ɗin, sai yake tambayanta, "Ina kika samu wannan kaya?" Take cewa, "A'a, kuɗin cefane ne ya ɗan, wato yake ɗan hawa, shine na tara wannan kuɗin na saya maka wannan kaya." Tun daga nan sai na Umar yake cewa, ashe khalifa ya jima yana cutan al'umma. To dan wannan kuɗin da ke hawa din a yanke shi, a maida shi baitulmalin gwamnati. Sa'an nan wannan rigar da ta saya ita ma a maida ita baitulmalin gwamnati.
Allahu akbar.
Kaga ba wai kuɗin ne ba damuwarsa.
Accountability.
Damuwarsa al'umma, accountability, yawa. Kuma yakan yawo cikin dare lungu lungu, anguwa anguwa, na jin damuwar mutanensa. Bayi da komai, wani lokaci sai a kwana a wani ba a ci ba. To kaga inda a ce mun san irin wannan jagorancin, to muka ɗoru a kansa, to wannan zai cire mana kwaɗayi. Sai an kai matsayin ana neman ka zo kai gwamna kana gudu, ka zo kai sanata kana gudu, kana ɓuya.
Saboda nauyin.
Saboda nauyin da ke kanka. To amma da ba nuna mana wannan ba, sai aka nuna mana ɓangaren jin daɗin da kuɗin.
Riba, ƙwarai da
To sai aka mantar da mu kuma ɓangaren haƙƙi da nauyi. To wannan yasa siyasan sai ya gurɓace. Sai duk wanda ya kalli siyasan sai ya ga, to siyasar wani irin ma siyasa muke mu? Ba mu bi tsarin na American ba, kuma ba kuma siyasa irin ta musulunci muke ba. Sai muka tsaya kawai muna nan baina baina, mu dai muna siyasa, amma kuma siyasar wata iri, ba mu san sunan da za mu bata ba.
To Allah ya datar da mu, Dakta. Bari in sake dawowa kanka, Dakta Malam Samin. A yanzu a iskar da ke kaɗawa a tarayyar Najeriya ko a jamhuriyar Najeriya, lokaci ne na gabatar da wato yaƙin gangami na neman zaɓe, wanda tuni hukumar zaɓe ta ƙasa ko kuma babbar hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayar da dama ga 'yan takara domin wato buɗe cibiyoyi ko ofisoshi domin gudanar da wa'annan wato Kamfen na wato yaƙin neman zaɓe.
Kamfen.
Shin ya za mu kwatanta ko kuma wani irin kallo za mu yi ma wa'annan ɓangarori guda biyu, duk da akwai jam'iyyu da yawa waɗanda za su fito da 'yan takararsu, amma dai an fi ƙarfafa manya-manyan jam'iyyu guda biyu na demokaratiyya a ainihin wato a gudanar da wannan takara? Shin akwai bambanci wurin gabatar da wa'annan wato muradu na 'yan ƙasa a yanzu, ko dai tun irin waccan siyasar da ake har yanzu ita ce, duk da cewa siyasar ta haɗuwa da tangarɗa, yaƙin basasa, matsalolin makiyaya da manoma, rikicin addini, ƙasar ta kasa tafiya akan wani tsari guda da za a ce ta kwashe shekara 10 ko 20 da tana tafiya akan wani tsari, in ba yanzu da aka samu wato ainihin siyasa daga 1999 zuwa yau da demokradiyya ta karɓa ba, wadda ita ma tana tattare da matsaloli na matsalolin harkar tsaro, a Boko Haram, waye-waye da sauransu, duka suna addabar ƙasar. Ko da tsarin guda ne, to amma kuma an ɗauke hankalin ainihin ita hukumar ko ma waye a kai. Shin to ya muke ganin gabatar da yaƙin neman zaɓe da kuma yadda al'umma za su karɓe shi a wannan lokaci?
To, shi kamar yaƙin neman zaɓe da ake yanzu, kamar da na fuskance ka, kamar ka mai da hankali ne akan zaɓen shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske.
Ka nuna cewa akwai 'yan takarkaru da yawa, amma kamar guda biyun dai su ne, da ita jam'iyya mai mulki da kuma ita babbar jam'iyya mai hamayya ta PDP, ma'ana mai mulki APC da PDP.
Kwarai da PDP, hakika.
Wannan haka ne. Kuma kafin in ɗora, shi kuma bayanin da kai, ko akwai bambanci a yanzu da da, ai akwai bambance-bambance da yawa. Amma dai a hammu shine da can akwai kishi, Kamar yadda dakta ya nuna, akwai kishi, akwai tunanin sauke nauyi a zukatan 'yan siyasa.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma wannan gaskiya Allah ya sa dai cikin ikonsa babu wannan dai.
Subhanallah.
Akwai ana buƙatarsa yadda ya kamata.
Allah ya dawo mana da shi.
Amin, amin. To shi kuma na maganar shi su 'yan takarkarin ko 'yan takarar guda biyu da kake magana, gaskiya abin ne a bayyane yake. Kamar ni zan gan shi abu ne mai sauƙi.
Gaskiya ne.
Tunda 'yan takarar nan ba wanda ba mu sani ba a cikinsu.
Gaskiya ne.
Duk suna da tarihi, kusan kowa, kowane gida an san waye mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an san waye mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
Hakika.
Har matasa ma na baya-bayan nan sun san lokacin da shi mataimakin shugaban ƙasa kuma wanda shine ɗan takara a yanzu ya yi mulkinsa, an san kuma irin gudunmuwar da ya bayar da sauransu.
Kwarai da gaske.
Shi ma shugaba mai mulki dama a shi ne a kai. Gudunmuwar da ya bayar an santa.
Hakika.
Kuma bukatun al'umma an san shi.
Kwarai da gaske.
Illa kawai abin da al'umma ya kamata su mai da hankali a kai shine shi yaƙin neman zaɓe abu ne mai muhimmanci sosai a demokaradiyya.
Kwarai da gaske.
So demokaradiyya ba taɓa yiwuwa ba sai da zaɓe.
Haka.
Dama me ma demokaradiyyar matakin farko zaɓe. Duk shugaba ya zama zaɓar shi a kai, kuma za a ringa canza zaɓe daga lokaci zuwa lokaci.
Haka.
Shi kuma me a yaƙin neman zaɓe shine wata dama ce da su 'yan ƙasa za su gana, kama a ce gana ta kai tsaye da shi wanda yake neman ya mulke su ko ya ƙara mulkarsu. Ya fito ya gaya masa na farko dai in wanda yake kai ne da me yayi, in kuma da can ya taɓa yi da me yayi, kuma wane matsaloli ne ake da shi a yanzu, me kuma yake so ya musu.
Hakika.
Kuma me yake so ya musu, kuma ya yiwuwar abin yake. Ka san muna da wani abu kawai kamfen sai a zo a yi gangami, a ɗebo 'yan daba, a biyo cikin unguwanni, a yi shaye-shaye, a yi waye. In aka je gurin taron a yi ta hayaniya. Wani ma in ya je gurin, in ka ce ka je gurin neman yaƙin neman zaɓen wane, me ya ce zai mana ne? Wani ma ba zai gaya ma ba.
Subhanallah.
Wanda abin da ake so na farko, idan aka samu wannan damar, kai idan ka je gurin ko wakilan da suka je gurin wanda suke wakilta al'ummarsu, na farko ka fara tunani wai me matsalar ku nema?
Gaskiya ne.
Ai siyasa ake.
Kwarai da
Waɗannan so suke su shugabance mu. Sannan muna da matsaloli, wai me matsalolinmu?
Gaskiya ne.
A'a, muna da wuta, muna da ruwa, muna da tsaro, muna da ayyukan yi, muna da abubuwa dai da kasan shi ne matsalolinku.
Kwarai da gaske, Da rayuwa ba ta yi sai da su.
To su ya kamata ka fara tunani a ranka. Sai kuma ka ji shi mai kamfen me yake cewa.
Gaskiya ne.
Ya faɗi wannan matsalolin naka? Ko wasu abu ya faɗa daban?
Gaskiya ne.
Idan su ya faɗa, ta yaya zai aiwatar da su?
Gaskiya ne.
Ta yadda ya faɗi zai aiwatar da su ɗin abin mai yiwuwa ne? Da ya yi musu lokacin da ya taɓa yi? Wane gudunmawa ya bayar ya zuwa yanzu na iya ƙoƙarin samar da wannan ci gaban ko samar ko kawar da wannan matsalar tamu? Duk shine abin da ya kamata mu ringa duba. Amma shugaba zai zo ce ai zan yi muku kaza, ni da ɗan takara wanda na fi kyautatuwa zan kawo misali ma, misali mutum ya ce zan samar da aikin yi, to ta yaya?
Gaskiya ne.
Masana'antu za ka samar? A kamfanoni na gwamnati za ka buɗe?
Ai, shi ne.
A'a, matasa za ka kirawo ka koya musu sana'o'i, ka ba su kuɗi su je su fara?
To ai abin takaicin dakta.
To yaya aka yi kuma da matsalolin da ai da gwamnonin baya ma sun yi? Sun yi training matasa, an ba su abin nan su fara jari, ya abin ya lalace.
Ai shi ne. Kuma abin takaici a wanda mai saurari ya kamata a ce ko mai kallo ya yi la'akari da shi. Abin da gwamna 10 ya gabata a jiha, misali kamar jiha irin Kano da ta daɗe, jihohi irin su Sokoto da suka daɗe, to za ka samu an yi gwamna sama da 10 watakila.
Ya faɗa.
Abin da gwamnan farko ya yi kamfen, har yanzu gwamnan da zai zo yanzu shi ma abin da zai furta ya yi kamfen da shi kenan.
Duk da hakan ma a sa gwamna ko 100 ne, kowa ya zo kamfen ɗaya yake. Shi a hakan ba laifi ba ne.
Gaskiya ne.
Amma a ina ka tsaya? Misali bari in baka misalin harkar ruwa ko wuta da har yanzu tun tale-tale muke matsalar su, kuma ana magana wai ci gaba za mu yi.
To ana nuna mana ana nuna mana
Harkar ilimi, har yanzu muna da cinkoso a makarantu.
Ana nuna mana lokaci yayi dakta.
Har yanzu asibiti ana cinkoso a asibiti, ba mu da asibitika, ba magani, ba kaza, ba kaza. Har yanzu su ne matsalolin namu.
To, Allah ya datar da mu. Ana nuna mana lokaci yayi. Ina ga zan ba mu dakta dama a gurguje a sakan 2 yayi jan kunne ga mutane game da wannan gangami da ake ciki kafin mu naɗe tabarmar shirin namu.
To, alal hakika gaskiya kiran da zan yi, musamman ma a Najeriya, kowa ya yi karatun ta natsu.
Gaskiya ne.
Da su wanda za a zaɓen da kuma wanda za su yi zaɓen. Su wanda za su yi zaɓe su san wa za su zaɓa. Su kuma wanda aka zaɓa da su san hakkin da aka ɗaura musu, hakki ne mai nauyi, kuma su san yadda za su sauke shi.
To, Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa. Muna godiya a dakta da kuma ainihin ɗayan daktan. Allah ya saka da alkhairi.
To, mu ma mun gode.
To, masu kallon mu, duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan mako, shiri wanda ya tattauna akan tasirin demokradiyya ko kuma yanayin tsarin demokradiyya a tarayyar Najeriya. Tare da baƙi na guda biyu waɗanda suka ba da gudunmawa gurin ganin shirin ya zo muku. A madadin tashar New Africa TV da waɗanda suka ɗauki hoto har ganin wato shiri ya zo muku a wato ta yau wayau garau cikin ƙoshin lafiya da wato ingantuwa. Ni Umar Isa Alfaruk da na shirya shirin na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a wani makon. Allah ya sada mu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.